Babban dalilan da ƙasar Amerika ta dakatar da kaiwa Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ce ba ta dakata ba, samun ƙofa ne bata yi ba, inda take so ta wofuntar da abin ta sako wata siyasa daban, wato kifaɗi kenan. Abinda manya-manyanta, wato intelligence ɗinta, suka zo suka zaunar da Trump, ko kuma ce suka zaunar da ƙasar Amerika cewa ka dakatar da kai wannan jiragen, kare ya tunanin da wannan jirgin nashi, wato Abraham ɗin nan, da kuma manya-manyan jiragen da suke bayansa, ya yi tunanin cewa zai iya Jamhuriyar Musulunci aiki. Inda a ƙasar American aka samu aka yi magana da wani bature wanda yana ɗaya daga cikin masu manya-manyan kamfaninnika waɗanda suke ƙera makamai, musamman drone na ƙasar American kenan, wanda ya fito ya gaya wa ƙasar American cewa ƙasar, ya ce duk da irin ƙarfin da makamanmu muke da shi mu 'yan ƙasar American, da irin technology da muke amfani da shi, amma har aka samu jirgi na Jamhuriyar Musulunci ya je ya ɗauki ya saci bayanan sirrin mu, kuma sannan ya saci bayanan sirrin wannan jirgin, sannan ya faɗi iya adadin sojojin da suke kansa, sannan ya faɗi iya makaman da suke kansa, sannan ya faɗi iya adadin sauran jiragen, iya makaman da suka tunkare sa. Ya ce idan niyyar yaƙar mu suka yi, ba wai niyyar zuwa suka yi su nuna mana ba, ya ce a cikin minti 6 ƙasar American za ta nemi wa'annan jiragen ta rasa. Wannan fa bature ne wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan turawan da suke da kamfaninnika wanda suke ƙera wa ƙasar American kayan faɗa, wanda ya ce inda Jamhuriyar Musulunci ba niyyar yi mana gargaɗi ta yi ba, niyyar yaƙar mu ta yi, ya ce za ta yi amfani da drone ɗinta ne, wanda dududu ya faɗi kuɗin drone ɗin, dududu bai wuce kuɗaɗe kaɗan ba, na manta kuɗin, wanda ya ce za su yi amfani da shi ne su lalata wannan kayan faɗan, musamman wannan babban jirgin da wannan ƙananan jirgin, wanda a duniya yanzu babu jirage masu tsadar su, kuma suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar Amerika take ji da shi, wanda ya ce a cikin minti 6 Jamhuriyar Musulunci za ta gama da su. Inda ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika cewa abin da ya kamata su yi fa, su fa ba su hango nasara ga yaƙi ga Jamhuriyar Musulunci ba. Ya ce dalilin wannan kutsen da wannan shigar da suka yi fa, sun gano ƙasar Rasha ba komai bace akan Jamhuriyar Musulunci, sun gano ƙasar China ba komai bace akan ƙasar Iran, sun gano duk ƙasashen da suke ganin cewa suna da ƙarfin technology, suna da ƙarfin ƙera makamai, sun gano fa cewa a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta kai ƙadamin da babu ƙasar da ta fita technology da kuma makamai. Zai ce abin da muka nema muka rasa shine idan mun tunkari Jamhuriyar Musulunci, in har tana fito da irin wannan drone din da irin wannan abubuwan da za su ƙwace, za su sarrafa technology mu, ko mu ce za su ƙwace wayar sadarwar mu su yi amfani da shi, to idan ina ga mun kai ta hari. Inda ya ce inda ya fito ya tabbatar wa American cewa duk ƙasashen da take yaki a kansu, musamman a Middle East, ba ta su ake ba, musamman ƙasar mamaya, idan har suka taɓa Jamhuriyar Musulunci, ba ta ita ake ba. Kuma ƙasashen Larabawan da ƙasar American take so daga ta cika musu muradansu akan Jamhuriyar Musulunci, musamman ƙasar mamaya, to ho ba ta su ake ba. Idan muka sake muka kai wa Jamhuriyar Musulunci ba, ko mu nan yankin Europe, ba ma ƙasar American din ba, yankin Europe ma ba za su tsira daga sharrin Iran ba. Saboda mu a wannan abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi kadai ya nuna mana cewa duk yadda muke tunanin cewa muna da ƙarfin technology, muna da ƙarfin makamai, muna da ƙarfin duk wani abin da muke ji da shi, to fa Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ɓata mana shiri. Idan ko muka ce za mu kai, to fa tankar mun daba kan mu ta wuka ne. Inda suka fito, ya fito ya tabbatar, ya fito ya nuna Trump cewa ya dakata ko kuma ya san hanyar da zai yi ya zauna da Iran domin a zauna lafiya. Shi yasa kuka ga abin ya yi shiru, amma fa ba shiru yayi ba. Suna nan dai, kun san mutanen suna nan suna shirin yadda za su yi su kai hari idan har ba su samu bane. Kuma sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci babu wata yaudara da wata maula da wani zama da wani abin da za su kalli Jamhuriyar Musulunci a yanzu su ce za su yi da ita ta yadda da su, saboda an yi ba su ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Wai wannan shine aka ce idan kaga ka rabu da ni, to ƙarfin ka nayi, ƙarfin ka nafi. To abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu kenan. Shi yasa ga baki ɗaya suka sare, suka rasa yanda za su yi, kuma sannan ba su san iya adadin makaman, iya ƙarfin makamanta ba, ba su sani ba. Saboda ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa duk makami ɗaya da ta nuna, to fa tana da sama da 50 irinsa wanda ya fisa, daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku har 50 tana da shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar American ta dakata bata kai harin ba, take ta ƙoƙarin dai ta ga yadda za ta ke kora kunya da hauka, take ta ƙoƙarin dai ta ga yadda za ta zauna da Jamhuriyar Musulunci. Amma ita Jamhuriyar Musulunci daman already ta riga ta tabbatar da cewa kawai jiran zuwan su take yi, sai dai kuma kafin ta zo din take ruguza musu shiri, kafin su zo take ruguza musu shiri. Duk shirin da suka yi, abu ɗaya za ta nuna musu kawai, Sai shiri ya ruguje. Duk shirin da za su yi, abu ɗaya take nuna musu kawai, sai shiri ya ruguje. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Mu mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ta riƙe Allah ne da Ahlul Baiti da kuma Alkur'ani. Allah ya bata wannan karamar. Da a ce ƙasashen musulman mu za su dogara da kansu, su dogara ga Allah, su yi shari'a musulunci, wato su kama Alkur'ani, su bi dukkan, su cika ka'idodi, na rantse da Allah da yanzu a duniyar musulunci babu wata ƙasa da za ta kai ƙarfin musulunci, sai dai ma musulunci ta juya duniya, ba ma wasu ƙasashe su juya duniya ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Allah, muna kira ga na kusa da shugaban ƙasa, wato wayanda makarraban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan. Da Allah nan gaba idan Tinubu zai yi tafiya, ku daure ku dinga nema masa sanda, ku bashi ya riƙe a hannunsa, wanda zai dinga tunkurawa yana takawa. Ba lalle ne sai kun nuna duniya cewa Tinubu yana da sauran ƙarfi a jikinsa ba, ko kuma yana da jini a jikinsa ba. Kowa ya san da cewa Tinubu dattijo ne, ya tsufa, ya tsufa. Ba ma wanda ya taɓa tunanin cewa Tinubu zai kawo haka. Dan Allah ku dinga bashi sanda in har dole sai ya je, ku dinga bashi sanda a kusa da shi, ko kuma ku haɗa shi da ɗansa Shehi, yanda ko da tingaltagale zai dafa ɗansa ya miƙe tsaye. Kai ya ma zauna a bila ɗin, ya tura ɗansa ko kuma ya tura Kashim Shettima, ya fi sauƙi. Haka wancan karon kuka zo ka sashi a mota Land Cruiser, kun san bai da ƙarfin tsayuwa. A garin hawa motar nan aka yi bingira ya faɗi har ya fasa goshin shi. Yanzu gashi a ƙasar mutane ya je abu gunan ma ya je ya faɗi. Ku daina irin wannan. Ku ka dinga tura Kashim Shettima kamar yadda kake tura shi, shikenan duk abin da za ka yi Kashim Shettima zai yi. Ko kuma ka tura ɗanka Shehi Tinubu. Ba lalle ne sai kun nuna duniya cewa yana da jini a jikinsa, yana da ƙarfi a jikinsa ba. Dan Allah ku daure. Bai kamata a ce tsoho irin wannan wanda ya kamata ya zauna a kujera ko kuma ya zauna a gida a dinga kula da shi, ku dinga tura shi gurin da za ku dinga nuna cewa ai da sauran ƙarfin shi ba. Bai dace ba wallahi. Muna son shi fa wallahi, ba ma son mu yi ga yana faɗuwa yana nan. Yanzu idan faɗuwa nan ta zo da tsotsayi ya karya kafa ko kuma ya fasa goshi fa, kun ga ai ba daɗi a dinga nunowa a duniya Tinubu ya fasa goshi ko kuma ya karya kafa. Da Allah kiyaye, da Allah, da Allah kiyaye.
To babban bala'i inda zaka gane wa'annan halakakku ne. Mutum ne fa malamin da ya ɗarma armin mahaifiyarka da babanka, shi karanta shi ka karatu, shi zanen sunanka, wai kai ka komo ka ce musu kafirai na, mushrikai na, yan bid'a na. To ina son in yi tambaya, shin malamin da ya ɗarma armin mahaifiyarka da babanka ka ce mai kafiri ne shi, to kai ina armin uwarka da ubanka ya zama? Kuma amsa, akwai armin kafiri da ɗarma armin da armin? Kuma amsa mana. Malami ya ɗaura auren mahaifiyarka da babanka, kuma yanzu ka waro ka ce mai bid'an bid'a ne, kafiri ne, mushriki ne, ba a cin yanka ne, ba a cin sa, ba a bi ne sallah, ko bi sallah ta ya halaka, kuma shi ya ɗarma armin mahaifiyarka da babanka. In ko lalle ya tabbata kafiri ne shi, mushriki ne shi, to ko armen ka bai tabba, armen babanka da aka dai daduro kuka da babanka da mahaifiyarka daduro suka ba arme sun kai ba. In ko mahaifiyarka da babanka armen su bai tabbata ba, to kai ko ya sunanka? Kuma babban bala'i, sun kame da Allah abin wargi. Kamar wanda na faɗa muku dazu, an ka kasa sallah kashi kashi. Ai sallah a 12 azhar din, ita azhar din ai sallah ƙarfe 12, wasu su bai ta 12 da kwata, wasu 12 da wasu ƙarfe 1 saura, wasu ƙarfe 1, wasu ƙarfe 1 da rabi. Wai masu yadda dama dama ne ƙarfe 1 da rabi. Tare da Allah ya ce inna salata, ita fa sallah, kanat anil mu'minina kitaban mawqutan. Sallah ta kasance ga mu'minai tana da lokacin ta, kowa ya san shi. Duk malamin da ke karatu sai dai ya tashi shiga takatai ya san sallah lokaci guda biyu gare ta, da zababben lokaci da daruri. Daga shi wayanda sun wuce wannan sai ramko. Annabi Muhammadu sallallahu yana zaune Madina, can asuba alfijiri ya keto, da keto a Jibril ya zaka ce Allah ya ce tashi kai sallah, mai sallah asuba da kai. An ga sallah asuba da shi. Gobe da ya komo sai da ya za abin da duka yawo ga ƙasa ana gani ne, in tururuwa ta in abu ana yi. Sannan Jibril ya zaka ce to tashi kuma Allah ya ce mai sallah asuba. Jibril ya ce to da jiya da na jiya, lokaci na jiya da na yanzu duk ɗaya na. Abin da ya wuce haka kuma ya zamo laruri. To da in rana ta hito da gab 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 ta zama laruri, in kuma daga nan har abu lokaci kaza, to wannan kuma ya zamo qaba'i. Duk salloli, duk sallah tana da zaɓaɓɓen lokaci biyu, da mukhtari da laruri, da zaɓaɓɓen lokaci da laruri. Amma da Allah ka tambaye malaman garin ku ina na sun ka samu sallah ta koma a wakashin dankali. A yi 12, a yi azahar, a yi 12, a yi 12 da rabi, a yi ƙarfe 1, a yi ƙarfe 3. Kuma ku kun ka yi su hauka, Ku kun ga kawo.
Musu da sun ka kawo wannan, sun ka tallata, kun ka amsa, sun kun ka amsa, kuma sai sun ka ce muku to ai yanzu ma ladan ma ƙauyanci na. Ko ba ku gani ba suna ladan ni na? Sun ka ce ladan ni mi tare da Annabi Muhammad yana da ladani guda biyu, da Bilal da ɗan Ummu Makatumi. Kowa ya san Bilal ladanin maza Allah ne. Dan Ummu Maktumin makaho ne, shine ladanin maza Allah, kowa ya sani. Amma sai suka kawo garin ku sun ka ce ladanci yanzu ya zama ƙauyanci, sai dai a sun dundum, shi liman shi ka tassa sallah, kuma shi Allah danin kai ne. Na kibaru karatu ya kawo, karatu ya kawo, sadda karatu bai kawo ba, bai shiga wannan aya an ka kawo ni tsaya ne bayani. Allah ya sani, in ba dan karatu ba, ba zan ko shiga wannan magana. Wai ko ga ka sani, kakanni da uwaye, shekaru da shekaru ga ladanni garin ku ana yi. Kuma ko baka yadda da cewa ƙarya suka ba, da Allah kama yanzu, kama Makka, ita ce da suka takama da ita, kama Makka ka gani ga ladani kuru-kuru ana yi. Ka kama masallacin Madina ka jini yanzu ga nan, in lasibika ta kaka takama su ce maka ai yanzu akwai lasibika, ba sai ladan ya ɗaga murya ba, akwai lasibika da ta kai lasibika Makka wanda ko tari mutum ya ƙara cikin killa sai ka ja. Amma ga ladani na yi. Da kun ka kama masa, kun kai taɓi, kun ka ce yayi yayi, sai sun ka ce muku to yanzu a birkice. Duk wa'anda an riƙe da wannan aqida da gaskiya, as-salatu suka farawa sannan su kiran sallah. Allah, as-salatu suke farawa sannan su kiran sallah. In baka kawo garin ku ba, zai kawo garin ka, bincika ka jiya, sai an yi as-salati sannan a yi. To a ina an ka samu da nasiha? Wai dan dai a samu mutum rudani wanda ho bai sha suhur ba, dan ne ma ya sha. Kuma inda zaka gane kawai wasa da addini ne ake yi, azhar dai zaka gani an yi an rige su, amma la'asar tare muka yi, magariba tare muka yi, to isha'i ma sai mun rige su. Haba jama'a, addini ya koma wargi, addini ya koma. To ire iren wannan masallaci, in kana son ka gane su, in ka ce wannan tarihi ne aka baka ga garin ku, yana zaka gane ba dan gwada. In mutum ce maka wallahi ba wannan irin wannan masallaci bane, to guda ka ɗauki kayan kwashe zakirai ka zo wannan masallaci ka ce mun taho mai zugi, sai ka ce a munan masallacin ba a.